Menene ɗabi'ar ɗan adam ne da ake maganan da'ful jinsi? Sai mu duba ta yadda Allah madaukakin sarki ya halicci ɗan adam. Da farko dai shi ya kawo maganan aure, haka ne ko? Shi ya ce a yi aure, kuma da ya tashi maganan auren nan fa masna ya fara da shi, ya ce biyu ko uku ko huɗu. To dan Allah da annabi, wanda ya yi ka da ya fara da biyu, uku, huɗu, in ɗaya ta gagare ka, da Allah Ina ne kuskuren ya fito?
Akwai matsala.
Kaga dai ba zai taɓa yiwuwa ba da ka je kaga ɗaya ta gagare ka, to kawai ka fita daga yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi ka. Ka fita. To kaga tunda kaga Allah ya faɗi haka, bayan haka kuma sai mu tafi gaba. Allah maɗaukakin sarki ya ce ƙullil mu'minina yaghuddu min absarihim, su kame idonsu. Ko kai da aka ce karka kalla, me yasa aka ce karka kalla? Yanzu kuma ga ka kana kallo, kana tabawa, ana taba ka, sai ido. To me amfani a ce kar ka kalla kenan, in dai ga ka gashi ma ba za ka iya yin komai ba? Kaga bai da amfani a hana ka ma wannan. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum in ba muharramin mace ba za su haramun ne su keɓance, amma matanka ma kun keɓance kuma ba wani abu? To duk wannan abubuwa ina kawowa ne saboda fa mu yi tunani mu ga wai me yake faruwa ne. Akwai wani babban malamin mu, Allah ya saka masa da alheri, da suka kawo mun ziyara a Kano. So sai muka zo muna fassara ayan qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah ya saka wa malaman mu da alheri. Duk wani layi da ka shiga fa, to sai kaga Qur'ani a layi. To da nazo ina fassarawa nace to mu a fahimtar mu da kuma jinyan da nake, abin da na gani shine idan mutum bai kiyaye idonsa ba, to daga nan kuma gabansa zai samu matsala. Wallahi shine na sharhi nace yanzu idan na ɗaga lemun tsami a nan, kowa ko tsamiya na ɗaga, ko kana so ko baka so, sai ya haunka ya tsinke. Haka ne? To mace ita ma idan kana tunaninta ko kana kallonta, to dole akwai ruwan da yake fita a gabanka. Wallahi dole akwai ruwan. To idan ka kalla, to tsayawa fa a wurin zai yi, kuma idan baka je kai ba, daga nan zai daskare. Me yasa Allah ya siffanta mani, yake siffanta dan adam, yace khuliqa min ma'in dafiq, mai tunkuda? Me yake tunkudewa? Kaga ba wai sa'il bane mai tafi, a'a, mai tunkuda. To kasancewa akwai abin da fa yake tsayawa, kuma ko ba gaya maka ba, in mutum ya zo fitsari sha'awa ta dame shi, za ga wani farin ruwa ne tukuna zai fita kafin fitsari ya fita. To kuma kar ka manta fa, hanyar fitsari daban, hanyar mani daban. To kaga shi wannan ɗan saura ne da ya ɗan haura inda bai kamata ba, ya cika har ya je ya shiga hanyar fitsari, shine yasa yake fita. To idan mutum yana yawan kalle-kalle, yana yawan tada sha'awansa, to wallahi daga nan ya ɗauki hanyar kashe gabansa. Kuma mu a wurinmu shine bai kiyaye lafiyan gabansa ba. To kuma ba a tona asiri, amma ba wanda bai san malamin nan ba. In na faɗa ya zo da wani tare da shi, wallahi mutumin ya tashi ya rungume ni, ya ce mun, "Dakta, wallahi na yadda da fassaranka, bari in gaya maka abin da ya faru da ni." Ya ce lokacin muna samari, babana yana da gidan baƙi. Aka yi baƙi da suka tafi, sai babana ya ce je in rufe. Ya ce wallahi na tafi, na shiga kenan, wata mata ta bi ni, tana bi na, wallahi kafin an kara kawai ta rungume ni, ta fara kakkama ni. Da ƙyar dai na tsira a hannunta, da ƙyar na tsira. Amma fa ina zuwa gida, ya ce wallahi kafin yamma mara na kaman za ta fashe. A haka a haka fa dare yayi fa, gaban shi ya fara kumbura. Wallahi da kanshi yake faɗa, yace daga nan fa sai asibiti. Wallahi labarin da ya mai ce sai da aka mishi operation, saboda ƴaƴan unsayin din sun kumbura. Saboda me? Saboda pressure na wannan sha'awan.
To duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce maka kayi, to cikin yinsa akwai lada, akwai likitanci, babu abin da babu a ciki. Shi ne muke kiran man amila salihan fali nafsihi.